Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na uku. Ko a gasar iya girki ta duniya kika fito, ke ce zaki zo ta ɗaya, my Nancy. Mijinki ya ji daɗin shi Allah, komai kin iya ba kamar ni ba. Ta ƙare maganar tana dariya. Abdul ya yi gyaran murya ya ce, "Ai makarantar koyon girki zan buɗe mata saboda kowa ya amfana da baiwarta." Ya ƙare maganar yana yi wa Nana wani kallo mai ɗauke da matsananciyar ƙaunar da yake yi mata. Hajiya dai abincinta kawai take ci, duk da a ranta cike take da haushin firar tasu. Nana tana cin abincin ta ajiye, ta janyo plate ta ƙara a bayan kujerar Nazira tana cewa, "Ba hankali, kar garin santinki ki faɗo mu shiga uku, Nazi." Nazira ta cire plate ɗin tana dariya ta ce, "Ai ba ni kaɗai ne santin ba, idan ma shi ne na yi har da yayanmu ya yi shi ma." Abdul yana dariyarsu ya ce, "A'a, ke kaɗai ce, don ba ni na ce za ta cinye gasar girki ba." Nazira ta fashe da dariya har da riƙe ciki tana cewa, "Gara ni yayanmu, don kai makarantar girki gaba ɗaya ka ce za ka buɗe mata ai." Gaba ɗaya suka fashe da dariya. Hajiya ta miƙe tsam ta bar musu gurin cike da jin haushin su duka. Hakan ya yi wa Abdul da Nazira daɗi, domin kuwa sakin jikinsu suka yi suna ta firarsu mai cike da tsokanar juna. Bayan sun gama ne suka dawo falo, Nazira tana sanarwa da Abdul zuwan Ismail. Ya ji daɗin hakan sosai, ya ce, "Ai da Alhaji ya dawo za a saka ranar bikin ku mu huta da zarya, don da a ce da hali mu ma a haɗe da mu, ni da Asma'u, sai a yi bikin gaba ɗaya kowa ma ya huta." Hajiya da ke saukowa idonta a kansu cikin matsanancin ɓacin rai take cewa, "Wace Asma'un? Har yaushe ka fitar da matar auren ban sani ba?" Gaba ɗaya suka kalli juna, kowannensu sai zarar idanuwa yake yi saboda ba su yi tsammanin za ta ji maganar ba. Abdul ya kalli su Nazirar yana sosa ƙeya inda dukkansu suka sha jinin jikinsu, har Hajiyar ta ƙarasa isowa gabansu ta tsaya riƙe da ƙugu tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta ƙara kallon su cikin cike da tuhuma sannan ta ƙara cin magani ta ce, "Ku gaya min me kuke ƙullawa ne a gidan nan wanda kuke ɓoye mini?" Abdul ne ya yi jarumtar gayyato murmushin dole yana cewa, "Ismail ne fa ya ce zai zo yau, shine muke tsara abin da za a shirya masa na tarbar." "Eh, haka ne." Shine abin da Nazira take ta faɗa tana ɗaga kai alamun tabbatarwa. Hajiyar ta kalle su duka sannan ta watsar, ta ƙara kai kallonta ga Nana da ke tsaye tun lokacin da ta ga yanayinta ta ƙame. Ta yi mata wani kallon sama da ƙasa sannan ta ce, "Sunanki da na ji an ambata, shi kuma me ya kawo shi?" Nana a diririce ta ɗago tana murmushin yaƙe ta ce, "Wata budurwar yayanmu ce mai irin sunana." Hajiyar ta ƙara kashe ta da kallon zaki san ko ni wace, sannan ta kalle su duka cikin haɗe fuska ta ce, "Na fahimci akwai abubuwan da kuke yi wanda ba kwa son in sani, bayan kun manta cewa duk lalacewar uwa sunanta uwa ne, kuma sai da amincewarta idan har ana so a ga daidai a rayuwa. Don haka ka sani ko ma wace Asma'un ce, ban amince da aurenta ba, saboda idan har ba ta da aibi ban ga abin da zai sa ka ɓoye mini ita a matsayin surukata ba. Don haka tun wuri ka nemo macen kirki 'yar gidan mutunci, amma ba irin waɗannan masu ladabin kura a fuska ba." Tana ƙara faɗar hakan ta juya abinta cike da takunta na ƙasaita saboda jin kanta da take yi tamkar wata matar shugaban ƙasa saboda izza. Dukkansu suka kalli juna sannan suka sauke ajiyar zuciya, don a tunaninsu wataƙila bata gano inda suka dosa ba. Ba su san cewa kar take kallon su ba tamkar mai bisa ruwa. Shi kam Abdul a matsayin shi na namiji mai hankali tsaf ya fahimci inda ta dosa. Haushin ne ya sa shi barin falon a zafafe ya yi ɗakin shi. Zuciyar shi kamar ta fito saboda zafin da maganganun Hajiyar suka yi masa a ƙoƙon rai. Nazira ta kalli Nana da ke tsaye tsit tamkar ruwa sun ci ta. Ta zo kusa da ita ta dafa kafaɗarta sannan ta yi firgigit saboda tsoron da ta ji na hango hawaye a idanuwan Nana lokacin da suka haɗa ido. Nazira ta zaro idanuwa cikin ɓata fuska ta turo baki ta ce, "Haba my sis, to kuma me aka yi na kuka don Allah? Ke fa jaruma ce wacce nake alfahari da ke a ko'ina. Me yasa yanzu don wannan abin zaki ɗaga hankalinki? Ni dai don Allah ki daina, ko kuma ni ma in taya ki mu yi ta yi, please my sis." Nana ta goge hawayen da suka zuban mata sannan ta gayyato murmushin da iyakacin shi bakin leɓenta ta ce, "Waye ce da ke kan hakan nake yi wa kuka? Wallahi ko ɗaya, kawai dai na tuno da iyata ne saboda maganar da na ji Hajiyar Ta yi na cewa uwa uwa ce shine kawai ya saka ni kuka. Ta ƙare maganar tare da hawaye sama da gudu saboda wani sabon kukan da ya zo mata ba shiri. Jiki a sanye Nazira ta bi ta da kallo har ta haye sama, sannan ta ja ƙafafuwanta ta zauna tare da dafe kai tana bubbuga goshi ta ce, "Hajiyarmu, me yasa kika janyo nanar mu ta tuno rasuwar mahaifiyarta?" Tsidik ta ji saukar amsa a kunnenta kamar haka: "Saboda ina so ta kasance cikin kunci kamar yadda kullum take saka zuciyata fargaba. Ke inda hali ma ina so ta yi nesa da mu gaba ɗaya, ta fita rayuwar ahalin gidan nan." Wannan amsar ba zata da Hajiyar ta baiwa Nazira ya sa ta miƙe ta zaune tamkar wadda aka tsikara wa mashi. Cikin zubar da ƙwalla ta fara girgiza kai tana ja baya har ta haye sama da gudunta ita ma tana kuka. Hajiyar ta yi wani mere tare da zakuɗa kafaɗa, ta zauna tare da kunna TV abinta tana saurare. Tamkar ba abin da yake damunta, zuciyarta fes saboda ta rage baƙin cikin Nana da take ji a ranta. Nana da Nazira sun sha kukansu sosai sannan suka haƙura don kansu. Nana ta je ta wanko fuskarta saboda tuno yau Ben Nazira zai zo. Ta zo gaban gadon da Nazirar take kwance, kawai tana nazari. Ta gayyato fara'a a fuskarta ta ce, "Hajiya, ki tashi mu je kicin mu haɗa abin tarbar, ko kin manta za ki yi baƙo?" Nazira ta ɗago da jajayen idanuwanta tana kallon Nana cike da mamakin ƙarfin halinta ba tare da ta ce komai ba. Ta sauko har za su fita, Nana ta riƙo hannunta suka kalli juna cikin ‘yar dariya. Nana ta ce, "Wai ke kam me yasa kike raguwar kuka ne? Ina ji da ni ce na janyo kukan ko? To kuma ai ga na daina. Ke me zai hana ki saki ranki ne? Wallahi a wurina komi ya wuce. Daman duk na tuno iyata shine nake jin ba zan iya ba sai na yi kuka. Amma kuma da na yi shi kenan, sai kuma a ja lokaci. Don haka ke ma ki daina yawan kukan nan don Allah, kuma yanzu ki saki ranki mu yi komi cikin nutsuwa, kada ki janyo angonki ya zo ya ganki da jan ido ya ɗora mana alhakin dukar masa mata." Nazira ta washe baki cikin matsananciyar ƙaunar Nana ranta ta rungume ta, sannan ta yi dabarar goge guntuwar ƙwallar da ta sirnano mata ta ce, "Ina ƙaunar ki sosai ‘yar uwata. Allah Ubangiji ya hana duk wani abin da zai shiga tsakanina da ke, saboda kina mini so irin wanda ban ma san ta ya zan kwatanta ba." Nana tana murmushin jin daɗi ta ɗago ta daga jikinta ta ce, "Ai ke ma kina so na, na sani, dan gashi idanuwanki ma sun nuna hakan, don haka ki ajiye wannan shaftar mu je mu yi abin da ya dace, gashi har lokaci ya ja ma yau ban halarci kicin ɗin ba." Ta janyo hannunta suka fito suna ‘yar firarsu suna dariya har suka je kicin. Ko da suka je, masu aikin Hajiyar Ɗahara da Landi har sun gama abincin rana. Nana ta bubbuɗe abincin sannan ta yi ‘yar dariyar jin daɗi ta ce, "Wato yau Ɗahara wayo kuka yi min ko? To ai ba komi, mu ma ga mu nan mun zo mu yi abin tarbar mai gidan Nazira." Dukkansu suka yi dariya. Landi ta ce, "Ashe yau ma baƙon zai sake dawowa." Nazira tana wasar baki ta ce, "Ko dai in ce da shi ya yi saurin dawowar ya bari sai gobe, in ji Landin Hajiya." Landi da Ɗahara suka zaro ido waje cikin marairaita da fuskar tausayi. Landi ta durƙusa har ƙasa tana faɗin, "Ki rufa min asiri uwar ɗaki na, wallahi ba haka nake nufi ba, abin ne na ga ya burge ni shi yasa." Nana da ta fara aikinta tana dariya ta waigo ta ce da ita, "Tashi abinki Landi ku tafi, sai ka ce baki san halin mutuniyar taku da tsokana ba, wasa take yi, ai dan ita ma ba za ta iya haƙurin har gobe bata gan shi ba." Ɗahara da Landi suka nufi hanyar fita kicin ɗin cikin sauri kada su ƙara yin wani laifin. Nazira da ke saman doguwar durowar kicin ɗin tana wutsul-wutsul da ƙafafuwa tana dariya ta ce, "Landi, ki dawo ki faɗa min yaushe da yaushe ake zuwa zance, kuma ya ake zancen idan an je?" Landi wuf ta yi ta fice kicin ɗin, don har ga Allah tsoron Hajiya take yi tamkar mutuwarta, don abu kaɗan zai sa ta ce ta yi laifi ta rufe ta da faɗa tamkar za ta cinye ta da ranta. Nazira kan me za ta yi ba dariya ba? Nana ta waigo ta ce, "Me yasa wani zubin ba kya jin magana wai? Gashi kin janyo Landi ta firgice, to ya sun kika sa ta fece ke da Hajiya, ni dai ba ruwana." Nazira ta tsagaita da dariyar sannan ta ce, "Ni dai me zan taya ki da shi Hajiya?" Nana tana aikinta ta ce, "Zaman da kike yi ma ai kina taya ni aikin, don haka ki ta bani labarai ni kuma in ƙara jin ƙarfin yi miki aikin ki." Nazira ta gyara zamanta har da lanƙwashe ƙafafuwa ta ce, Story, story. Nana ta ce, "Story, amma fa da yarenmu nake so." Nazira ta yamutsa fuska ta ce, "To bari in tuna." Can ta yi tsalle ta ce, "Yauwa, bari in baki wani labarin wata yarinya 'yar musabuƙa. Sun je taron gasa, kamar yadda ake kiran ɗalibai su yi karatu, haka aka kira ta, ta fito ta zauna, aka fara janyo mata aya kamar haka. Amma ya tasa'alun." Ta ja lasifika ta kawo bakinta kamar gaske, sai jin aka yi tana cewa, "Ba mu kai can ba." Ai ko Nana me za ta yi ba dariya ba, don saboda dariya sai da ta nutse ƙarfin wutar gas ɗin, sannan ta yi ta sheƙo dariyarta tamkar zararra daga ita har Nazirar. Cikin dariya Nazira ta sake cewa, dan tana ja'ira har da saka gunnarta da ƙalƙalarta duka a cikin baitin, "Kai, wannan yarinya ta ƙware da iya shege billahi." Nan ma haka suka yi ta kwasar dariyarsu. Motsin takun Hajiyar da suka ji ne ya sa dukkansu suka shiga taitayinsu, suka mayar da hankali wajen aikin da har da Nazira da ta miƙe tana ciro meat buns ɗin da ya gama soya tana sakawa kula. Fuskar Hajiya a haɗe ta shigo kicin ɗin, sai dai ganin aikin da suke yi ne ya sa ta riƙe ƙofar tana cewa, "Kuna aiki kuma kuke wannan mahaukaciyar dariyar? Me ya yi muku daɗi ne haka kuke hana mutane su huta cikin gida? To ba na so, ku shiga hankalinku tun kafin in ci mutuncinku." Har ta juya da nufin barin kicin ɗin ta waigo ta ce da Nazira, "Ke kuma zo ki same ni a falo." Tana ƙare maganar ta fice. Nazira ta turo baki har da bubbuga ƙafa don ta san sakamakon kiran nata. Nana zuzzuba abin da ta gama a plate ɗaya ta miƙa Nazira ta ce, "Miƙa wa Hajiya ta sa mana albarka." Ta ƙare maganar tana dariya. Nazirar yi mata kallo mai ɗauke da harara ta ce, "Abin baƙon ne zaki kwashe duk haka?" Nana ta ce, "Ke ma dai kin san ba zai iya laƙume su duka ba, don haka ki bar ta ta shana ita ma." Nazira kam sai da ta rage sannan ta je ta kai mata tare da amsa kiran da take yi mata. Hajiya ta bi plate ɗin da kallo, hancinta yana shakar ƙamshin kayan daɗin da Nana ta yi. Ba ƙaramin dauriya ta yi ba da ta haƙura ba ta jefa hannunta ba. Ta kawar da kanta zuwa fuskar Nazira ta ce, "Me ya yi muku daɗi ne kuke damun mu da dararraku cikin gida? Ko maka aka ce za a biya muku ban sani ba." Nazira tana yar dariya ta ce, "Kai Hajiya, wallahi fira ce kawai muke, ina bata labarin wata yarinya mai abin dariya, ko kina so in baki ke ma?" "Bana so, kuma ita ma kada ki sake. Shin wai ma ko yaushe ko yau ba sai da na ja kunnenki akan Nana ba? Ba ki ji dai ko? To ki je, daga yau na daina hana ki komai, amma ki sani da kanki zaki zo ki sanar da ni irin zaluncin da za ta yi miki." Nazira ta zaro ido waje ta ce, "Zalunci, Hajiya?" Kai tsaye ta ce, "Eh, zalunci, bayan shi ma har da cin amanar da zai biyo baya, tunda har ni ba za ki ji maganar da nake faɗa miki ba." Tana ƙare faɗar hakan ta ce, "Tashi ki je, kar ta ga kin daɗe." Nazira ta kasa ɗauke idanuwanta ga Hajiyar sai da ta sake katsa mata tsawa sannan ta miƙe har ta bar falon, bata ɗauke hannunta a ƙirji ba saboda bugawar da zuciyarta take yi akan kalmar zalunci da cin amanar da Hajiyar ta ce Nana za ta yi mata. Hajiya ta janyo plate ɗinta da kyau ta fara cin kayan daɗi, kunnenta sai motsi yake yi. Cikin zuciyarta ta ce, "Wannan matsiyaciya ita komi ma ta iya, in ban da maraici babu abin da Allah ya tauye ta da shi, don ya tsamo ta daga rayuwar uƙuba ya kawo ta cikin daula." Ta sauke ajiyar zuciya sannan a fili ta ce, "Mu kuma zama da ita ya zama barazana gare mu ni da 'ya'yana." Zuciyarta a ƙuntace ta miƙe da plate ɗin a hannunta ta yi ɗaki. Nana da Nazira kam tare suka gyara kicin ɗin tamkar ba a yi aiki a ciki ba. Don ko da Nazira ta dawo ta tarar da har ta gama zuba komai a kuloli ta rufe. Sannan suka ɗauko nasu da suka zubo suka fito kicin ɗin. Nazira har da saka key ta datse kicin ɗin. Nana tana yi mata dariya ta ce, "Rufe kicin ɗin mai amfanin shi to?" Nazira ta ce, "Tsoro, don ko ɓera ban yafe masa ba idan ya jiyo ƙamshin kayan Maibena." Nana tana dariya ta ce, "Allah ya shirya wata." Tare suka ci abincinsu da kayan ƙwalamar Nana suna fira, Nazira tana ta santin daɗi. Bayan sun gama ne suka haye sama kowacce ta yi wanka da sallar la'asar. Kasancewar Nana ba abokiyar kwalliya ba, ya sa shaf-shaf ta shirya cikin wata doguwar rigar shadda ja wadda ta bi kalar jikinta, chocolate colour, ta fito da ita sosai. Ta ki ɗaura ɗan kwalin shaddar, ta janyo gyale ja kawai ta ɗaura wa kanta tare da wasu ƙananan fashion ɗin 'yan kunne jajaye Don duk da take ganin ta kaucewa kwalliya, amma shigar ba ƙaramin yi mata kyau ta yi ba. Nazira kam sai da ta ƙalƙale ko ina sannan ta ɗauko ɗaya daga cikin sabbin ɗinkunanta ta saka. Ita ma shaddar ce, sai dai tata baƙa ce kasancewar ta fara tas. Aikin jikin shaddar ya hau sosai. Ta zuba wata ƙatuwar sarƙa wadda ko a duba ɗaya zaka gano mai tsada ce. Ta saka awarwaro har wani siririn agogon fata shi ma baƙi. Ta yi kyau abinta, masha Allah, tamkar a sace ta. Sannan ta bi jikinta da kalolin turaruka. Nana da ke kwance tana chat da wani abokin karatunsu ta ɗago tana kallon ta cike da jin daɗi ta ce, "Wow, wannan wanka dole ne ma yau sai na siye shi." Nazira da ke ta selfie ta harare ta cikin sigar wasa ta ce, "Ni dai duba ko ina yayi ko akwai gyara?" Nana ta sauko tana yar dariya ta ce, "Gyaran kaɗan ne, ko ina kin cinye ai." Nana ta ce da ita ta zauna kan gadon. Ta zauna ta kwance ɗaurin da ta yi, ta fara ɗaura mata ɗankwali, ɗaya daga cikin style ɗin ɗaurukan da ta ga ƙawarta Basira tana yi. Ta ɗauko pin ta danne duk inda ya dace, ta kalmaso ɗaurin mai wata fanka a gefen fuska ta danne da pin, sannan ta kalle ta da kyau ta ce, "Yauwa, duba ki gani, ni ma na fara iya ɗaurin Basira." Nazira ta miƙe ta je gaban mirror ta tsaya, sai ga ta da washe baki ta ce, "Kai, daman kin iya ɗauri irin haka, mai Nancy?" Nana tana dariya ta ce, "Na dai gwada ne, ashe zan iya, tunda kallo kawai nake in tana yi wa mutane." Nazira ta rungume ta jikinta tsantsan tana murna ta ce, "Wallahi yayi kyau, na gode sosai fa, kina ta burge ni da yawa Allah." Tana dariya ta ce, "Ke ma ai kina ta burge ni." Gaba ɗaya suka yi dariya. Hasken wayar Nazira ne da ke kan gado ya fara zu saboda a silent take, ta yi saurin ɗauka da murna ta ce, "You are welcome, my Bina." Can ta ƙara cewa, "Oktom, sai ka ƙaraso." Ta sauke wayar za ta yi magana, wayar Nana ma ta ɗau ƙara. Ta duba tana dariya ta ce, "Ok, ga nan fitowa." Nazira ta kalle ta ta ce, "Ina za ki je kuma?" Nana ta miƙe tana yar dariya ta ce, "Muktar ne ya zo mu gaisa, wai kwana 2 ya yi marmarin ganina." Nazira ta washe baki ta ce, "Har na ji daɗi, ai na zaci wani gun za ki je, yau ma ba za ki bari ku haɗu ba." Nana tana dariya ta ce, "Ai kuma yau ban isa ba, dole ne in ga wannan bin." Nazira tana dariya, tare suka fito tana ta sau Nana ta sauka ƙasa, ita ta yi ɗakin Hajiya. Da fara'arta ta same shi wajen saman babur ɗin shi roba-roba, ta ce da shi ya shigo da babur ɗin shi ciki su gaisa da kyau. Mai gadin ya buɗe masa gate ya shigo, ya faka shi, sannan ya tsaya suna gaisa, fuskar shi cike da jin daɗin ganinta, ita ma haka saboda sun kwana 2 ba su ga juna ba, kasancewarsu abokai tun a makaranta. Suna cikin gaisawar ne Ismail ya iso. Mai gadi ya wangale masa gate ya shigo, yana ƙoƙarin yin fakin ya yi mugun tozali da su Nana. Ba shiri gaban shi ya riƙe ya ƙire ya faɗi. Nan take wani ƙunci ya ziyarci zuciyar shi gaba ɗayanta. Idon shi a rufe ya fito motar tamkar wani zaki ya yo kansu. Suna tsaka da dariyarsu, ba zato sai jin ƙarar saukar mari suka yi dukkansu. Cike da mamaki Muktar ya dafe gefen da ya mare shi, baki buɗe saboda zallar mamakin da ya kashe shi, don bai san laifin da ya aikata masa ba. Ita ma Nana rufe baki ta yi ido waje tana kallon Ismail wanda yake ta kallon Muktar. Tamkar ya shaƙe shi yake ji saboda kishin ganin shi da yarinyar da ta hana zuciyar shi sukuni tun lokacin da ya ɗora idanuwan shi a kanta. Nazira ma da ta fito da murnar ta domin ta tarbe shi, ƙamewa ta yi cike da mamakin ganin abin da ya aikata wa abokin Nanarta. Muktar ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Malam, me na yi maka ka mare ni?" Ismail da har lokacin bai dawo hayyacin shi ba, ya sake yowa kan cikin zafi zai ƙara kai masa wani dukan. Nana ta yi saurin tsayawa gaban Muktar cikin ƙunar zuciya da jin haushin abin da aka yi masa. Nazira ko da gudu ta kawo gurin, ta riƙo hannun Ismail tana faɗin, "Haba my bae, don Allah ka yi haƙuri ka zo mu je ciki. Wallahi Muktar yana da kirki sosai, abokin Nana ne tun a school." Ismail ya ƙura mata kallo tamkar zai ce wani abu, amma sanin bai da wani abin faɗa ko wani dalili gamsasshe ya sa shi nuna Muktar ɗin cikin ƙunar zuciya ya ce, "Ko da wasa na sake ganin ƙafarka gidan nan, hukuma ce za ta shiga tsakaninmu da kai." Yana ƙare faɗar hakan ya yi ƙwafa sannan ya yi gaba yana gyara zaman babbar rigar da ke jikin shi. Daga Nana har Nazira har shi kanshi Muktar ɗin suka bi bayan shi da kallon mamaki. Kowannen shi Zuciyar shi cike da tunanin abin da Muktar ɗin ya yi masa da zafi har haka, yayin da shi kuma Muktar ɗin ya fara tunanin ta ina ma ya san Ismail ɗin da zai yi masa haka, don shi kwata-kwata bai taɓa ganin ko mai kamar sa ba, balle har ya tuna wata hatsaniya da ta taɓa shiga tsakaninsu, wadda har ta janyo ya yi masa irin wannan tsana haka ta farat ɗaya. Nazira ta fara baiwa Muktar haƙuri cikin yanayin damuwa, sannan ta yi wurin Ismail ɗin. Nana kam tsaye kawai take, zuciyarta sai ƙuna take yi mata saboda jin haushin wannan tozarci da aka yi masa a sanadinta. Hakan ya janyo duk kunyar shi ta rufe ta, har ma bata san da wani baki za ta ba shi haƙuri ba. Cikin dakiya ta ɗago idanuwanta, cikin marairaice murya da tattausan harshe ta ce, "Ka yi haƙuri Muktar, don Allah, wallahi ban ji daɗin wannan abun ba kwata-kwata." Muktar ya gyara tsayuwar shi yana ɗan murmushi ya ce, "Share kawai, akwai dalilin da ya saka shi yin hakan, kuma zan nuna masa cewa kowane kare kukan gidansu yake yi." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jiraye mu a shiri na gaba.